Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Bruno Fernandes, ya yi magana bayan ya buga wasansa na 600 a tarihinsa na wasan ƙwallon ƙafa ƙwararru. Bruno ya ce, "Ina son wasan ƙwallon ƙafa sosai. Wasan ƙwallon ƙafa shine abin da nake so na dinga yi ko da yaushe." Bruno Fernandes ya yi wannan furcin ne bayan da ya buga wasansa na 600 a tarihin rayuwarsa. A nan kuma ɗan wasan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙasar Brazil, wato Rodrigo, ya bayyana cewa, "Na ji matuƙar haushi lokacin da na gaba a sanya sunana ba a cikin jerin 'yan takara guda 30 na lashe kyautar Ballon d'Or." Ɗan wasan gaban ya ƙara da cewa, "Ina ganin na cancanci shiga jerin. Ba na son na raina 'yan wasan da aka sanya a cikin jerin ko kuma ne magana a kansu, amma ina ganin ina da gurbi a cikinsu. Abin mamaki ne rashin ganin sunana a cikin wannan jerin. Amma babu abin da zan iya yi, ba ni da ikon ba da shawara," in ji ɗan wasa Rodrigo. A nan kuma an bayyana babban shirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United shine neman siyan ɗan wasan baya da ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan gaba na gefe a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa, tare da ƙungiyar Red Devils tana matuƙar sha'awar siyan ɗan wasa Eberechi Eze. Hakanan an bayyana cewa sunan ɗan wasa John Lu Sanchez ka iya shiga jerin burin kulab ɗin na Old Trafford. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Enzo Maresca, ya bayyana cewa, "Na yi matuƙar farin cikin samun ɗan wasa Jadon Sancho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea." Kocin ya ƙara da cewa Sancho ya zo ƙungiyar Chelsea ne saboda muna son irin wannan ɗan wasan da zai iya taimakawa gabanmu, musamman wajen iya yanke ɗan wasa gaba da gaba. Shi mabuɗin aikinmu ne, in ji Enzo. Ya ƙara da cewa, musamman a kan masu tsaron baya, muna buƙatar aikin ɗan wasa Jadon Sancho. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan baya Virgil van Dijk a hukumance ya amince da sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ci gaba da zama a filin wasa na Anfield. Fahimtar kwantiragin ɗan wasa Van Dijk zai ƙare ne a lokacin bazara mai zuwa a watan Yunin shekarar 2025. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Netherlands ya ce yana son ya sanya hannu a kan sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har zuwa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ta son barin ɗan wasan tsakiyar ta Jorginho ya bar ƙungiyar, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 32 a duniya kafin a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta ƙasar Turkiya. Rahotanni da dama sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana zawarcin ɗan wasa Jonathan Tah da kuma ɗan wasan tsakiya Joshua Kimmich a matsayin 'yan wasa na kyauta a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa. A nan ma dai an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Barcelona, Juventus na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Thomas Partey mai shekaru 31 a duniya. Amma shin wanda kulab ne kuke ganin ya kamata ɗan wasa Thomas Partey ya sanya hannu bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal? Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United suna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Adrien Rabiot, wanda har yanzu yana a matsayin ɗan wasa na kyauta ne bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a lokacin bazara. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 901 a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafar ƙwararru. Tun da fara da Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye biyar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta ƙasar Portugal. Kafin daga bisani Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 145 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 450 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 101 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 132 a ƙasar Portugal. Kafin daga bisani yanzu Cristiano Ronaldo a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr ya zira ƙwallaye 68 a ƙungiyar ta Saudi Pro League. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, PSG.
Na shirin tsawaita kwantiragin kocin ƙungiyar Luis Enrique fiye da shekarar 2025, tare da shugaban ƙungiyar Nasser Al-Khelaifi yana ganin Luis Enrique a matsayin zaɓin da ya dace da aikin ƙungiyar na dogon lokaci. An bayyana cewa Luis Enrique ya fara samun nasara ne a ƙungiyar ta PSG, inda ya lashe kofuna uku a cikin gida a kakar wasansa ta farko a ƙungiyar. Sannan kuma ya kai ƙungiyar wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Ana ganin wannan hazaƙar da ya yi shi yasa shugabannin ƙungiyar ta PSG ke shirin tsawaita kwantiragin nasa. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na tunanin zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Anthony, idan neman da take wa ɗan wasa Anthony Elanga ya ci tura. Sai dai an bayyana cewa Manchester United tana shirye ta siyar da ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil a kan fan miliyan 40. Eddie Howe, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, ya yi imanin cewa Anthony zai kasance muhimmin ɗan wasa ga ƙungiyarsa. Ƙarin bayani zai biyo baya nan ba da jimawa ba. An tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Erling Haaland ya kusa amincewa da sabon kwantiragi wanda zai sa ya zama ɗan wasa mafi ɗaukar albashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa Manchester City na son ƙara wa ɗan wasa Erling Haaland kwantiragin shekaru 2 har zuwa Yunin shekarar 2029. Kwantiragin Erling Haaland na yanzu zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2027. Ƙarin bayani na nan zuwa muku nan ba da jimawa ba. A wani furci da ya yi, tsohon ɗan wasan gasar Premier League Louis Saha ya bayyana cewa na yi mamakin yadda ɗan wasa Raheem Sterling ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, amma zaɓin komawarsa ƙungiyar ta Gunners hakan yana da kyau a gare shi. Ba na jin ana girmama shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Saha ya ƙara da cewa yadda Chelsea ke bi da mutane hakan ba shi da kyau sosai. Ɗan wasa kamar Raheem Sterling ba zai zauna kawai a Chelsea domin ya dinga taka leda ba tare da girmamawa ba. A nan kuma wani labari ya tabbatar da cewa idan aka yi wa ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong tiyata a idon sawunsa, abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta bai wa ɗan wasan na ƙasar Netherlands shawara shine ba zai buga wasa ba har sai shekarar 2025, in ji Diari AR. A nan ma dai an bayyana ƙungiyoyin gasar Serie A guda biyu wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da Juventus suna tattaunawa akan neman ɗaukar ɗan wasan gaba Jonathan David. An bayyana cewa kwantiragin David zai ƙare ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille a watan Yunin shekarar 2025, in ji ɗan jarida Mati Murato. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lamba Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa Da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.